Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka nan. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu sauraron wannan shiri mai albarka, ma'ana shirin gida wanda yake cike da sa'ada ko wanda yake cike da aminci da inganci. Wannan shine shiri na 30, ma'ana fitowa ta 30 kenan, wanda kuma shine ƙarshen wannan tattaunawa da za mu yi insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Da haka za mu ƙarƙare maganganunmu ne akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da muka shiga, wanda muke ganin irin yadda yake gudanar da rayuwarsa tare da shi da matayensa masu girma. Don haka ci gaba da wannan abubuwa, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan abubuwan da muka faɗa yana yi tsakaninsa da matansa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya kasance yakan ɗauki ɗaya daga cikin matansa lokacin da zai yi tafiya, ma'ana takan raka shi, sukan tafi tare. Wannan shi ma karan kansa ba abu ba ne ba da yake, ba ƙaramin abu ba ne ba da yake da tasiri gurin mace. Lokacin da ya kasance za ka yi tafiya ka ɗauke ta ku tafi tare, lokacin nan akwai abubuwa masu ɗimbin yawa da ba mamaki ba za su taɓa bayyana maka ba tare da wannan mata sai lokacin da ka yi tafiya da ita. Domin me? Duk rayuwa da ka ganta, sawa'un namiji ne ko mace, akwai wasu abubuwa da za ka, in kana so ka fahimci tsantsar halin mutum, to ka ɗauke shi ku yi tafiya da shi. Lokacin da ya kasance kun tafiya da mutum nan, to lokacin ne kuma wasu halayyarsa za su ta fito maka wanda da kai baka san su ba, da kai baka san waɗannan halayyar ba, amma sakamakon tafiya da kuka yi. So lokacin da kake tafiya da mutum ko yaushe kana tare da shi, ka san wannan ɗinsa, za ka fahimci ya yake mu'amalarsa, fushinsa, ma'ana jin daɗinsa, yardarsa da makamantan irin waɗannan abubuwa. Shi ya sa me ko magabata na ƙwarai idan suna wannan zaka cewar me wane an san halinsa, aboki ne na ƙwarai saboda me an yi tafiya da shi. To sakamakon tafiya ɗin nan tsakanin miji da mata babu abubuwan da ba za su iya bayyana gare ka ba na halayyar matarka. Za ka iya fahimtar irin halinta, irin juriyarta, irin rakinta, irin abubuwa makamantan wannan abubuwa. Kowa menene kan lokacin ka san shi, kaga sai ka san ya za ka yi ka iya mu'amala da ita. In kyakkyawan hali ne, alhamdulillah, ya karu a cikin irin kyawawan halayen da take tattare da su, sai ka ƙara santa saboda wannan abu. Mummunan hali ne ta nuna maka ko ya fito ka gan shi a tattare da ita, sai ka yi ƙoƙarin taimaka mata ta kauce masa, ta rabu da wannan mummunan halin. Naka a koyaushe dai tafiya tana da matuƙar muhimmanci, musamman kuma ya kasance za ka yi tafiyan nan ya kai miji ka ɗauki iyalinka. Yasa ko Hausa suna cewa dama tafiya mabuɗin ilimi, domin akwai abubuwa da yawa wanda ba za ka san su ba kafin kai tafiyar, sai ka yi su sannan za su fito maka fili. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana yin wannan tafiyar, amma yaya yake yi? Tunda yana da mata da yawa, kuma zai iya wa kai ma mai sauraro kana da mata da yawa, in za ka yi tafiya yaya kake yi? Shin irin tsarin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yake yi shi kake idan za ka yi tafiya tsakanin matanka? Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama a hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito ya tabbata cewar idan zai yi tafiya, kana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama idza arada safaran aqra'a baina nisa'ihi. Manzon Allah tsira mutum Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan zai yi tafiya yana yin ƙuri'a ne tsakanin matansa. Ƙuri'a ce yake yi, kuma dama ba wanda zai yi tsammanin cewa manzon sallam zai yi coge a gurin ƙuri'an nan. Ya fi son ya tafi da wannan ya je mata coge ko ya raɗa mata zan yi irin kaza a gurin a wannan ƙuri'ar da za a yi, ki ɗauki mai iri kaza. Babu wannan. Haka nan a gabansu za a zo a yi ƙuri'an nan shikenan a wannan, kowace ta zo ta ɗauka. Duk wanda ya kasance saham ɗinta ya fito, ma'ana nata ne ya fito abin da ta ɗauka, akwai wannan tunda zai yi shi ne akan wannan. Shi manzo sallam shi ya san yadda za su yi shi da matan. Duk wanda ya kasance rabanta ne ya fito a cikin wannan masu tafiyar, da ita za a tafi. Kaga abu ne ake sa na adalci a buɗe, ba wani nuku-nuku ake sa ba ko irin a ta daban bare abubuwa ɗin nan da sauransu. To haka kake yi kai?
Dan uwana, yawanci zaka ga matanmu idan mazanmu idan za su yi tafiya wata ƙasar zai je, ina ne zai je, ko a cikin garin su ne ma da makamantansu, sai ya ɗauki matar da tafi kowace yarinta da ɗanyantaka, kawai ya ringa tafiya yana kamar irin ado da ita ɗin nan da sauransu. Sawa'un ita ce ya dace a tafi da ita ko ba ita bace ba, to kaga wannan ragowar mata kun naka ba yadda za a yi su ji daɗi. Ko yaushe kasance duk tafiyarka da wancan zaka tafi, ko kuma idan cikin gari ne za a tafi ko iya cikin ƙasar ku ne za ka rarraba wannan. Amma in ya kasance Turai za a fita ko wata ƙasa da za a je a hole, a je a baje a abubuwa, sai ka ɗauki wannan wadda tafi kowace kankanta a cikinsu, so da wai waɗancan sun girma ko sun tsufa ko sun zama tsofaffi ko sun zama cus. Kuskure ne wannan. Ka kasance kana adalci gurin wannan. Lokacin da za ka fita za ka ɗauki matarka ku tafi da ita wani gari ne, za ta raka ka wani aiki, wani kasuwancin ka, wani mene da sauransu, kasance ka bi irin wannan tsarin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine tsarin da za a zauna lafiya. Kai musu ƙuri'a, duk wanda sunanta ya fito da ita za a tafi, shikenan a tafi da ita. Kuma ya kasance ka ji tsoron Allah gurin ƙuri'an nan. Kar ka je ka raɗa wa matar da kake so ku tafi da ita din cewar sawa'un amarya ce ko kuwa ta gidan ce ko makamantansu dai, wanda dai kai ka fi son ka tafi da ita, ka yi haƙuri. In Allah subhanahu ta'ala ya kaddara da ita din ne za a tafi, sai ga Allah subhanahu ta'ala ya sa ta ɗauko abin da yake shine lasisin tafiya din. Amma ka koma gefe ka je ka raɗa wadda kake so ku tafi cewar zan yi tafiya, amma saboda matan nan kasa ɗagan hankali ko sai mana hayaniya, zan ce zan yi ƙuri'a, amma irin kalar ƙuri'ar kin ganta nan ma na ma shirya ta, idan kika ga mai irin wannan ina watsawa ki ɗauki mai iri kaza. To kaga wannan ba adalci ba ne, wannan ba adalci ba ne ba, ba ƙuri'a bace wannan, yaudarar su kawai kai, rufa rufa kai musu kawai. To manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ba irin wannan tsarin yake ba. In zai yi tafiya sai ya zo ya yi ƙuri'a, ƙuri'a ta gaskiya tsakaninsa da matansa. Duk wanda ya kasance sunanta ya fito sai ya tafi da ita. Bayan wannan tsarin manzon sallam a cikin gidansa yakan yi musabaka, ma'ana ya sakan yi tsere tare da iyalinsa. Subhanallah, ka duba gani, ka duba ga girmansa da darajarsa da ɗaukakarsa. Wane ne wanda yake wannan abin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, fiyayyen halitta, wanda yake shine mai tsani kai tsaye tsakanin bayi da Ubangiji su gurin karɓo harkar addini da sauransu. Duk da wannan girman nasa amma ya kasance mai sukan yi tsere da matarsa Aisha radiyallahu ta'ala anha. Imam Abu Dawud ya rawaito a littafinsa, Aisha radiyallahu anha take cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi da kansa ne ya ce mata ma ta'alai usabiquki, zo mi tsere sai na daga ki. Fasabaqtuhu fasabaqtuhu, muka yi wannan tseren ni da shi sai na riga shi na wuce shi. Fasabaqtuhu ala rijli, na wuce shi, tunda lokacin nan tana akwai yarinta a jikinta da waye da sauransu, ta yi cap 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 sai ta wuce shi. Sai da ya bari lokacin da ya ga ta fara, sai lokacin da ta fara girma, ta fara wannan, ta fara yin jiki, sai ya ce mata kuma to zo mi. Wa sabaqani ba'da an hamaltu lahma wa badantu fasabaqani. Subhanallah, ka duba gani. Yace kuma ne zo, sai suka zo kuma bayan nan gurin an yi wannan, an yi tsere, ta tsere masa, aka yi dariya, aka yi raha, aka yi wannan da sauransu, ya sa mata jin daɗi a rai, ya sa shi kansa ya ji daɗi da sauransu. Ka duba kaga irin wannan lokacin da ya kasance gidanka da kai da matarka kuna da filin da za ku iya yin wannan, dan Allah wani irin daɗi ne ba za ku ji ba. Kai da matarka kawai ku zo ku yi tsere, ta tsere ma ko ka tsere mata, ana ya baban wance, kai ke haba ke baban kaza kaza, na tsere maka, kina a ni ne ni tsere, aikin mun dungushe ne, irin wannan dai wani wasa haka da sauransu. Dan Allah ka duba gani ya kai dan uwa ko ke yar uwa, wani irin daɗi ne ba za ku samu kanku a ciki, wani irin daɗi da annashuwa za ku ji. Manzo sallam da aka yi sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tsere masa, sai da ya bari ta ɗan yi jiki, ta ɗan fara wannan, sai ce to a zo a rama. Aka yi fiw, sai ya cire, sai ya wuce ta. Fasa bakani, ya tsere mini. Wa ja'ala yadhaku, sai ya ringa dariya, yana tsere watan nan da wannan shike ne juyo kawai sai ya ringa mata dariya. Subhanallah, subhanallah. Wa qala, sai yake cewa hadhihi bitilka, ni ma na rama. Wancan mun yi kwanan baya kin tsere mini, yanzu kuma mun yi na tsere miki. Yana yi yana dariya. Ka duba dan Allah ka ga irin wannan, ka duba ga irin wannan rayuwar. Dan menene ba za su rayu cikin annashuwa da jin daɗi ba dan Allah? Ana irin waɗannan abubuwan, ana gudanar da irin waɗannan abubuwan a gida. To kai yaushe ka zauna ma da iyalin naka har ma a ce wai za ku zo ku yi wani tsere da sauransu? Waɗannan abubuwan ba haka nan ake kawo su ba.
Ana kawo su ne domin su zame mana izina, su zame mana wa'azi. Matukar muna so gidajenmu su kasance gidaje ne da suke cike da sa'ada da jin daɗi. Wallahi gidaje da yawa sun rushe, gidaje da yawa suna cikin masifa, gidaje da yawa suna cikin balahara da tashin hankali, gidaje da yawa suna nan suna cikin kunci. Sakamakon me? Irin barin waɗannan abubuwan. Gidan ya kasance wa ita matar gidan tana jinta kamar tana cikin kurkuku ne. Shi mai gidan kullum yana jinsa in ya shigo gidan nan kamar ya shigo cikin wuta ne, zafi kawai, gidan baya masa daɗi ko kaɗan. Menene dalili? Barin irin waɗannan abubuwan ne. Don haka wannan gidan talabijin mai albarka, wannan shiri da suka shirya ba ƙaramin amfani zai mana ba. Don haka nake kira mu tsaya mu dubi girman Allah, mu tsaya mu kalli waɗannan abubuwa da muke faɗan su. Kar ku kalli wanda yake faɗa ɗin, kar ku kalli ƙanƙantarsa ko makamantar irin wannan abubuwa. A'a, me ake faɗa ɗin kawai? Ka ɗauki abin da zai maka amfani, ka faɗi, ka amfana da maganar da ake faɗa, ba wai ka kalli shi wanda yake faɗa ɗin ba. Wanda yake faɗa ɗin bai isa komai ba, amma me abin da ake faɗa ɗin, abin da ake tattaunawa ɗin shine ya kamata ka amfana da shi. Ka duba dai ka ga irin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin abin da yake a gidansa. Lokacin da ya kasance ya sa mata wannan alkunya ɗin, to ba ƙaramin daɗi za ta ji ba lokacin da kake kiranta da wannan alkunya ɗin, ko da kuma ya kasance lokacin ma ba ta da yara, ba ta haife su ba. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa Aisha me yana mata alkunya da Ummu Abdullah, amma me ba ta da yaro a lokacin da ya mata wannan magana da yake gaya mata haka. Ba ta da yaro, ba ta haihu ba, amma me Ummu Abdullahi sunanta. Baya faɗa sunanta haka nan ɓaro-ɓaro. Aisha baya faɗa, duk da cewar wani lokacin akwai lokaci shi karin kansa soyayya ne, in ya ga wannan akwai lokacin da yake gaya mata wannan ɗin, da ya tashi shi ma saboda tsabar soyayya da makamantansu baya ce mata Aisha ɗin gaba ɗaya, sai ke ce mata ya Aish. Subhanallah, ya Aish, Aisha sunanta, amma saboda wannan sai ya cinye wasu kalmomi na ƙarshe, saboda wannan ya Aish ɗin nan, ma'ana wani abu zai bayar sai ta dinga jin wani daɗi da kwanciyar hankali. Ko ce mata ya Aish kamar yadda ya zo a wata wayar, ko kuma ya dinga ce mata ya Ummu Abdullah, uwar Abdullahi. To yana da kyau kai ma ya kasance ka samu wata alkunya gaya mata. Yana ɗaya daga cikin abin da za ka yi ta mamakin sa a gurin mutanenmu. Sai ta haifi 'ya'ya 5, 6, 7, ta girma, duk da mutunci lokaci da ya kamata ka mutunta ta ka girmama ta, amma abin da zai baka mamaki da gogon naka shine wallahi sunanta haka yake faɗa, tsantsagara sunan nan a gaban 'ya'yanta. Shi da yawa za ga wasu gidajen yaro ya shekara 5, 6, 7 har shekara 10, shekara 10 sunan baba sai ke faɗa haka nan tsirararsa. Idan sunan babarsa Zainab, to haka zai dinga faɗa ta Zainab, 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 Zainab. Saboda me? Babansa haka yaje yana faɗa Zainab. Ke Zainab, ya kwala mata kira. Da haka haka yaran za su taso babu girmamawa, babu suturta da sauransu. Kai goga kamata ya a ce ka suturta wannan sunan, babar wane, babar wanci. Cikin 'ya'yanka sai ka dubi babban ɗanka ko 'yarka ko dai wani suna daga cikin 'ya'yan da wanda kaga sunan da ka san zai mata daɗi, tana son wannan suna, sai ka zaɓa, sai ka gaya mata, sai ka dinga gaya mata ya baban wance ko kuma umman wance ko wannan da sauransu. To sai ya kasance wannan abun duk lokacin da ka kira ta da wannan sunan sai ta ji daɗi. Amma gatse gatse ka zo ka ambaci sunanta ke wance, haka za ta ɗan ji ba wannan. To kaga manzo Allah sallam ga irin tsarinsa. Aisha radiyallahu ta'ala anha ba ta haihu ba, amma sunanta Ummu Abdullah. Idan ma ya so ya faɗa Aishar, ta saba da Ummu Abdullah, yana gaya mata, yana gaya mata, wata rana kawai yana so ya canza kai tsaye, me yake gaya mata? Sai ce mata ya Aish. Sunan nata ne, amma ba zai faɗi shi ba, sai ya sassaƙe shi, sai ya gaya mata shi da wata irin sigar da wani irin salon da zai sa ta ji daɗi da annashuwa a rai. To ka duba ga irin wannan yadda ake irin wannan zama. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance me yana zuwa yana zama ya bata kissa, yana ba matansa kissa. Imam Bukhari ya rawaito cewar ya zauna yana ba wa Aisha radiyallahu ta'ala anha kissar wasu mata guda 12 da suka zo suna faɗar yanayin halayyar mazajensu. Ku duba gani, zama yake zauna da su, ya hira da su, ya tattauna da su, ya ba su kissoshin da za su ɗebe musu kewa. Domin kowa ya riga ya san cewar kissa tana ɗaya daga cikin abin da take ɗebe wa mace kewa, musamman namiji ma tana ɗebe masa kewa, tana masa tasiri, balle mace. To ya kamata ya kasance muna irin wannan.
Kamar lokacin da kuma yana lura da irin abubuwa da sukan bujuro na jin daɗi, na wasu abubuwa na irin ma'ana biki, bukunkuna irin wannan wanda dai suka halatta, kamar bukunan sallah da sauransu. Ya tabbata Imam Bukhari ya fitar da hadisinsa cewar wata rana Ahbash, wasu kabila ne a lokacin nan, wasu irin wannan ne, sun zo a nan da sallah, sun zo suna irin wasan sallah ɗin nan da sauransu. Ta leƙo ta wajejen gidanta, tana gidanta cikin suturarta da komai, ta leƙo haka tana kallon su. Manzo sallam ya tsaya yana kallon su, sai ta zo bayansa ta dafe tana kallo ita ma. Amma wannan me ka duba gani, laɓewa ta a bayansa kawai, zuro kanta ta tana kallo, tare kasancewar ba wanda yake kallonta sai su tara wannan. Ka duba gani, ma'ana ya dan daga mata kafa tunda ma'ana ce harkar sallah ce da sauransu, ta ga wannan abin da suke ɗin nan yana da dan jan hankali, yana da ban sha'awa da sauransu. To ita ma ya bata damar ta dan yi wannan. To kaga waɗannan duk wasu abubuwa ne masu muhimmanci da suke wannan. Za a gansu abubuwa ne ƙanana amma suna tasirin su gaskiya. Kamar yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan kula da su har lokacin da ba su da lafiya. Domin mai Imamu Muslim ya rawaito mana hadisi cewar Aisha tana cewa radiyallahu ta'ala anha cewar kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza marida ahadun min ahli baitihi nafatha alaihi bil mu'awwidhat, nafatha alaihi bil mu'awwidhat. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance idan ɗaya daga cikin iyalan gidansa ba su da lafiya, to yana zuwa yana tofa musu mu'awwidhatan. Mu'awwidhat su ne qul huwallahu, qul ya qul a'udhu bi rabbil nas, qul a'udhu bi rabbil falaq. Waɗannan su ne. Ma'ana yana musu addu'a. Wannan yake nuna maka me? Irin himma da kula da su da yake yi. Nawa ne yanzu zaka gani mace ba ta da lafiya amma mijinta wallahi ko uhu bai san ma tana yi ba. In mutuwa za ta yi ma wallahi sai dai ta mutu. Asibiti za ta tafi ba zai iya kai ta ba, ba zai iya raka ta ba, sai dai ya bata kuɗin mota ya sallame ta. Da ƙyar za ta kai kanta asibitin nan. In yara ne haka za ta ɗauke shi ta goya su, ɗaya ne ko biyu haka za ta da wahala za ta kai su asibitin nan, babu ruwansa shi. Wanda bai kamata ba. Haƙƙinsa ne ya nemo musu in ba su da lafiya ya kai su gunda za su samu lafiya. To amma kaga Aisha take gaya mana radiyallahu ta'ala anha, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan yara ba ɗaya daga cikin iyalan gidan ba lafiya, ma'ana matan ko yaran, ya kasance yana musu tofi, yana tofa musu qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq domin su samu sauƙi. To wannan shine tsari. Irin waɗannan abubuwa su ne zaka ga cewar gida in ana gabatar da su, gidan nan yana yin kyau, gida kuma yana zama yadda ake buƙatarsa. Duk burin a wannan abu da aka yi jerin gwano na wannan darussa guda 30 da aka yi tun daga farkon Ramadan har zuwa ƙarshe, an yi su ne fa saboda me? Ya kasance kawai a samar da irin wancan gida ɗin, saboda wahalhalun da ake ciki da musibar da gidaje suke ciki yayi yawa. Mutane mafita suke nema. Boka ba zai maka amfani ba, turawa ba za su taimaka maka ba gurin tsara gida. Babu abin da zai taimake ka ya fitar da kai daga wannan ƙangin da ake ciki na rushewar gidaje in ba addinin musulunci ba. To shi sa aka ga cewar a tanadi wannan irin waɗannan shirye-shirye zai iya yiwa insha Allahu su iya taimaka mana gurin wannan. Kafin mu karkare jawabanmu da za mu a ɗan waɗannan yawace-yawacen da muka yi a karatuttuka ga baki ɗayansu, za ka fahimci cewar me akwai manya-manyan abubuwan da mace take buƙata namiji ya mata. Kusan dama duk matsalolin da zaka ga suna faruwa na rushewar gidaje, na matsalolin ma'aurata, za gani agalabin su wani sun su mazan su suke jawo su da yawa. Akwai laifukan matan suna nan burjik da yawa, amma wasu zubin mazan da yake su ne shugabanni a gida, wani zubin sakacinsu ne, wani zubin rashin iya sanin me ya kamata su yaya za a yi mu'amala da matsala idan ta taso, shine ke jawo kaga gidaje suna rushewa suna lalacewa. To na ga yana da matuƙar muhimmanci mu san manya-manyan bukatun da mace take a gurin namiji. Na farko, mace tana son ka bata kulawa. Mace tana son ka bata kulawa. Duk irin kankantar kulawa in zaka ba mace ita, yanzu nan zaka siya zuciyarta. Don haka ya kamata maza dan Allah mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu saukar da duk wannan jin kan da muke yi, mu ringa ba matan mu kulawa. Kulawan nan a bangarori da dama. Duk abin da ta zo ta maka kukan cewar tana fama da shi, dan kanta yana ciwo, Ka nuna mata ka damu, ka tsaya ka saurare ta, ka tsaya ka saurare ta. Wance Allah ya baki lafiya, Allah ya miki kaza, ai wallahi kaza kaza kaza, na damu da wannan rashin lafiyar taki kaza. Shikenan, tana buƙatar kaza, kai mata. Kulawa da yadda aka yi bayanin ta a darasin baya da suka wuce. Ko mun kankantar ta ka bata ita, wallahi zaka ga tasirin da za ta yi. Abu na biyu, mace tana so ta samu wanda yake fahimtar ta. Me muke nufi da fahimta? Lokacin da ta zo tana gaya maka ga matsalolinta ga da sauransu, ka tsaya ka saurare ta, ka fahimci me take so ta gaya maka. Mace a duniya ba abin da ta tsana irin ta zo ta samu mijinta tana masa bayani, tana gaya masa ga matsalolinta, shi kuma hankalinsa yana wani gurin ma gabaki ɗaya. Tana gaya masa, shi kuma ya juya kansa yana wani tunanin. Ko yanzu musibar wayan nan ta zo, tana gaya masa ga matsalar ta, kawai ya ɗauko yana chatting ko yana bugawa, ba ita ce ma a gaban sa gabaki ɗaya. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba game da mace. Dole idan ya kasance ba ta samun waɗannan, ba ta samun mai kula da ita, ba ta samun wanda zai fahimce ta, ta zauna su tattauna abubuwa da shi, ta fitar da abin da ke damunta a rai, to dole ne ta je ta nemo wanda zai mata wannan abun, saboda abu ne da ke damunta a rai. Abu na Garba mai matuƙar muhimmanci ga mace, mace tana so miji ko wanda zai girmama ta, mijinta ya girmama ta. Girmamawa nan ba sai wani ka zo ka kamba mata ba ko ka durƙusa mata ko waye da sauransu. A'a, ka dai girmama ta. Girmamawa nan kuma mun riga mun santa, a Hausa aka ce girmamawa, mun riga mun santa. Kamar yadda mace take son ka nuna mata tsantsar gaskiya a fagen so da ƙauna, tsantsar gaskiya a fagen so da ƙauna, mace tana bala'in san wannan. Yana ɗaya daga cikin abin da ke kwantar mata hankali ya sa mata nutsuwa. Da haka ya kamata mu dage gurin wannan. Abu na ƙarshe wanda mata suke son shi, mace tana son ta samu kwanciyar hankali. Duk yadda miji zai san yadda zai yi ya iya gamsar da matarsa ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali daidai gwargwado, daidai iya ƙarfinka. Kwanciyar hankali ba dole sai da kuɗi ba. Kwanciyar hankali ba kuɗi ba ne ba. Nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali ba kuɗi ba ne su. Ya kasance iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka na rayuwa, na harkar kuɗi, ka haɗa kuma da abubuwan da kake iya wannan na yanayin mu'amalar ku da sauransu, to sai ta samu dai nutsuwa cewar ba ta cikin fargaba ko yaushe. Yana ɗaya daga cikin kuskuren da ake daga mace ta masa laifi sai ce wallahi sai na ƙaro aure. Kullum ka sa gaban ta ya dinga faɗuwa. Ba tsari ba ne ba wannan. Shi ana tashi gogan naka ba shi da wani abin da zai yi kuri da shi ko zai mata zai tsorata ta shi in ba ƙaro aure ba. Shi sa zaka gani wasu mazan su suke taimaka gurin matan su ringa kin abokan zaman su da ake kawo musu, saboda yana ganin cewar wata aba ce wadda za ta zo ta mata wata ukuba. To ina dalili? Me ya fa'idar kullum ka dinga tayar da hankalin matarka? Za ka ƙara aure, wannan shari'a ce ta baka dama ka ƙara ba tare da ka gaya mata ba, ba tare da ka zo kana tsorata ta ba. Lokacin da ya kasance ka ɗauki azama za ka ƙara auren nan, ka gaya iyalinka zan ƙara kaza kaza, shikenan, ta muku fatan alkhairi, ta zo gidan, shikenan. To waɗannan dai su ne abubuwan da suka wannan a wannan kusan kwana 30 ɗin nan. Alhamdulillah, muna gode Allah. Wannan ita ce dama darasi na ƙarshe kamar yadda muka yi magana a ɗazu. Kun ga gabaki ɗaya mun ɗauko bayani akan ya ake shi gina wannan gida mai cike da sa'ada da jin daɗi. Mun yi bayani akan halaccin aure da siffofin miji da mata, da ma ya ake auren, ya ake neman auren, da wanda ya haramta a aura, da kuma ladubba na wannan auren, haka ladubba na shi, ladubba na neman auren, da kuma shi kansa ladubba na yin auren, da kuma me ladubba da ake yi ranar da aka kai mace, ranar da za ta tare, da abubuwan da ya kamata a gaya mata, da abubuwan da ya kamata su tattauna a ranar da matan nan aka kai ta, da kuma abubuwan da suke biyo baya na maganar yan abubuwa da za a gabatar na jin daɗi da makamantansu kafin a zo a sadu da juna da makamantansu. Duk an yi bayanin wannan, da ita karan kanta saduwar ya ake yin ta, me kuma ya kamata a guje wa gurin wannan saduwar da sauransu. Sannan kuma ka karkaro bayani akan abin da ya shafi harkar haƙoƙi na miji da mata. Sannan kuma muka zo muka shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muka ga yaya yake rayuwa da iyalinsa. To abin da ya kamace mu shine mu koyi da irin wannan abubuwa. Duk darussan da suka gabata amfaninsu shine mu amfana da waɗannan darussa da muka kawo. Ayoyi ne, hadisai ne, wasu ƙwarewa ne na rayuwa na wasu magabata na ƙwarai. To sai mu amfani da irin waɗannan abubuwa. To wallahi shine wannan rayuwar mu za ta yi kyau, za ta yi nagarta, za kuma ya zamo gidajenmu suna cike da annashuwa da farin ciki da jin daɗi da cike da sa'ada. Amma in muka kauce wannan, To koyaushe gidajen za su ci gaba da rushewa ne, za su ci gaba da lalacewa. Ga saki nan yayi yawa, ga shi yan mata, ƙananan yara ga sanan sun kasance wannan ba za ka iya irge su ba, duk saboda irin waɗannan abubuwan ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar. Akwai darussa insha Allahu da wannan gidan TV mai albarka, ma'ana African TV, za su ci gaba da gabatarwa insha Allahu da harshen Hausa. Insha Allahu akwai darasi nan gaba insha Allahu da za mu yi akan abin da ya shafi harkar tarbiyyar yara da makamantansu. Sannan kuma za mu ƙaro wasu darussa da suka shafi harkar matsalolin ma'aurata. Insha Allah za mu zo mu kwale, za a tattauna matsaloli, menene matsalolin ma'aurata, ya suke, ya ake maganin su, kuma menene dalilan samun su, kuma menene hanyoyin magance su. Akwai darussa kala kala insha Allah da suka shafi harkar yanayin zamantakewa da harkar tarbiyya, insha Allah za su biyo baya a wannan gidan TV mai albarka. Fatan mu da Allah shine a amfana da irin darussa, sawa'un shi wannan darussa na harkar tarbiyya da yanayin zamantakewa da kuma darussa da yan uwa suke yi akan Ramadan da ragowar abubuwa dai na harkar addinin musulunci da yanayin mu'amala da kuma na zamantakewar mu ta yau da gobe. Ana gabatar da waɗannan ne da yaren Hausa kamar yadda kuka sani. Da haka muna fata za yan uwa za su amfana, waɗanda suka ɗauki wannan nauyin wannan shiri, ma'ana su African TV, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Da dukkan wanda ya taimaka gurin ci gaban wannan shirin, su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Abin da yake daidai ne a wannan abubuwan da muka faɗa a tsawon kwana 30 ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu ladansa ga baki ɗaya da mu da masu sauraro. Wanda kuma yake na kuskure ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya kankare mana dukkan zunubai, ya mayar mana da su ma'ana kyawawan ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya datar da mu. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sai haɗuwa ta gaba insha Allahu a darussan da za su biyo na yanayin zamantakewa da kuma harkokin tarbiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kusan ginshiki na